Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sallah, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da wannan lokaci mai tsada mai albarka, yadda zan ga wato 'yan uwa fiskoki masu alheri tattare da karɓan wannan albishir na ƙarshen wannan watan Ramadan. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu wanda muka yi a cikin wannan watan Ramadana mai albarka, wanda ya tafi da tarin lada masu yawa, wanda sai in Allah ya nufe ka shekara mai zuwa, to in Allah ya ba mu tsawon rai, so sai Allah ya juya da mutum ya kai shi zuwa wannan lokaci. Amma mun kwashi garaɓasa, kun kwashi garaɓasa a cikin wannan wata mai albarka da tarin lada. Da fatan Allah ya haɗa mu a cikin ayyukan alkhairi, waɗanda suka yi sadaka da waɗanda suka ciyar da waɗanda suka ba da kyauta na abinci da waɗanda suka ba da kyauta na dukiya, dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi, musamman iyaye mata yadda suka ba da gudumawa wajen tashi sallan asuba, tashi wajen sahur, tashi wajen buɗe baki, sun ba da gudumawa. Musamman iyaye mata, dole a jinjina muku. Muna godiya iyaye mata, Allah ya yi albarka, Allah ya muku albarka. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka, tashan alkhairi, tasha farin tasha, wato shi ne tashan Manara, Manara TV mai alkhairi, wadda yake koyar da tarbiyya na 'ya'yanmu, da tarbiyya na matanmu, da tarbiyya na iyayenmu, da tarbiyya mu karan kanmu. Muna godiya da wannan tasha mai albarka. A ci gaba da kallon wannan tasha mai alkhairi. Abu na biyu, abin da nake so na ƙara jaddadawa ko kuma na ƙara tuna mana akan wannan wata mai albarka da muka wuce, wato lallai wannan wata ya koyar mana a zauna da abokanen zama lafiya, banda gulma, banda ƙarya, banda giba, banda hasada, banda yafuce, banda zinde. Duk mun koya a cikin wannan wata, mun gane. Don haka Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata. Ai bukin sallah ya halatta lafiya, amma a yi shi kada a wuce gona da iri, a yi sadar da zumunci a ciki kamar yadda shari'a ya yi. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya maimaita mana wannan wata Ramadana da muka wuce. Allah ya karɓi ibadanmu. A nan zan takaita, sai kuma wani lokaci mai albarka. Sunana Abubakar Bala Imam, darakta na ilimi da ilmantarwa na jihar Plateau na wannan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna mai albarka. Allah ya muku albarka. Madalla.